الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Idan ba mu yi kuskure ba, muna cikin Suratul Baqara, za mu tashi aya ta 251. Muna kuma bayani ne akan yaƙi da Banu Isra'ila suka tafi ƙarƙashin jagoranci na Ɗaluta, da kuma halaye da suka nuna su Banu Isra'ila ɗin na ƙin yin biyayya da shugaba, da kuma saɓawa hanya mafi daidai, da kuma shi Allah Tabaraka wa Ta'ala yadda al'amarinsa yake, yana ba da nasara ko da alƙalima na zahiri suna nuna saɓanin haka. Da haka za ku iya samun alƙalima na zahiri sun nuna kamar kaza ba zai yiwu ba, to amma kuma shi Allah Tabaraka wa Ta'ala al'amarinsa daban ne. Shi yasa kada ɗan adam ya yanke ƙauna ga barin rahamar Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kan duk lokacin da ɗan adam ya nemi wani abu gurin Ubangiji, kada ya duba yanayinsa ya ce wannan abin ba zai yiwu ba. Shi Allah Tabaraka wa Ta'ala, in dai ka roƙe shi kuma ya ansa maka, to dukkanin asbab da za ta iya samar da abin sai Allah ya samar da su, ko kuma abin ya faru ba tare da waɗannan sabubban ma na zahiri ba. Domin Allah sunansa fa Allah, ba wanda yake ce da shi don me yasa, babu kuma wanda ya isa ya ce Allah Tabaraka wa Ta'ala kada ya yi kaza ko kuma sai ya yi kaza. Abin da Allah ya ga dama yake aikata shi. Allah fa'alun lima yuridu. To an tafi filin yaƙi. A labarin da muka kwaranyo tun farko, sun roƙi annabinsu da ya turo musu wani wanda zai zama masa jagora wajen yin yaƙi. Abin da suke buƙata kenan da farko. To kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin ikonsa sai ya ce to shikenan, Allah ya aiko muku da Ɗaluta a matsayin shugaba. Tun farko kafin wannan sun nemi su yaƙi, to kuma sai aka sauka musu da aya ta yaƙi, kuma wasu daga cikin suka ce su gaskiya abin bai musu ba, suka kauce. Aka aiko musu da Ɗaluta, suka ce Ɗaluta bai yi da cancanta da zai shugabance su. Kan nan kuma wasu suka yi da suka bi Ɗaluta, aka jarabe su da ruwa kamar inda ya faɗa musu akwai ƙorama nan gaba, duk wanda bai sha ba yana tare da ni, wanda kuma ya sha baya tare da ni. Da yawa daga cikin suka sha, suka ƙi masa biyayya, su ma aka ware su. Aka ci gaba da tafiya da ɗan kaɗan ɗin, suka je suka ga rundunar Ɗaluta da ƙarfinsu da sauransu, suka ce la ɗaƙata na yoma bi Jaluta wa junudihi. Suka ce yau ba mu da yadda za mu yi da Jaluta da ci da rundunarsa. Shi ma suka ɗaga hannu sama suka ce sun yi saranda, suka juya baya. Kaɗan ɗin da suka rage, waɗanda suka yadda za su haɗu da Allah Tabaraka wa Ta'ala, suka tabbatar da cewar Allah Tabaraka wa Ta'ala shi ke komai, suka fuskanci Ɗaluta, aka gwabza. To cikin gwabzawan da aka yi shine Allah ke cewa fa hazamuhum bi idnillahi.
فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ke cewa fa hazamuhum bi iznillah. Wannan rundunar ta Ɗaluta sai suka yi nasara akan rundunar Jaluta duk da yawansu da ƙarfinsu, amma da izinin Allah.
Domin shi Allah Tabaraka wa Ta'ala na ba da nasara ga wanda ya fita filin yaƙi, nasara daga Allah take. Allah yake cewa qatiluhum yu'adhibuhumullahu bi aydikum, ku yaƙe su sai Allah ya azabtar da su da hannunku. Wa yukhzihim, ya bakanta masa rai, wa yansurukum alaihim, kuma ya taimaka muku a kansu. Wa yashfi sudura qaumin mu'minin, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala yayi sauƙi, ya sanya sanyi cikin zukatan mutane mu'mini. Amma asali wani abu ne za ka yi da hannunka, sai kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya azabtar da wancan da hannunka. To shi yasa duk abin da kake yi, kai ne kake kallon hannunka da yake yi, amma izinin Allah ne kawai. Kin fita waje kin nemi abinci kin samu, wallahi Allah ne baki. Idan an so, akwai wanda ya fi ki iya neman abincin ai, kuma babu ko sisi da ya samu. Idan kin fita waje kin ga kin da wata buƙata, Allah biya miki buƙatar ki, kada ki dawo kina tunanin cewa wai dabarun ki ne, ƙarfin ki ne, wasu abubuwa naki ne yasa Allah ya baki wannan abin. A'a, Allah ne kawai. Shine ma'anar qatiluhum yu'adhibuhum Allahu bi aydikum. Wajen yaƙi aka ce ku yaƙe su, sai Allah ya azabtar da su da hannunku. Kenan azaba daga wa take? Daga Allah ne. Ku hannunku kawai kuka sa, amma wa ma ramaita iz ramaita ne, walakin Allah mai rama. Lokacin da kai harbi, ba kai kai harbin ba, Allah ne. Yayin da kake harbi, Allah ke gaya manzon Allah, kai wannan jifar ba kai kai ba, amma Allah ne. Shi yasa Allah ne ya halicce ka, wa ma ta'amaluna, da abin da kake aikata. Duk abin da kaga ka cimma a rayuwa, Allah ne. In dai ka cimma abu, idan kuma ka samu faɗuwa a rayuwa, to shi kuma a babi na tarbiyya kai ne. Shi ne duk abin da ya same ka na alheri, wannan faminan lahi, daga wurin Allah ne, domin sauƙi aka yi ma. Duk kuma abin da ya same ka mummuna, fa bima kasabat aidikum, hannunka ne ya aikata shi. Wa ya afu an kasir, Allah ce da yawa ma muna yafewa. Shi yasa mutum da yake mumuni mai hankali, idan ya yi succeeding, ya yi nasara kenan ko, yana kallon Allah ne a matsayin wanda ya bashi wannan nasarar, baya taɓa komawa ya duba ƙoƙarinsa. Idan kuma ɗan adam ya yi rashin nasara, to kuma sai ya koma ya kalli rayuwarsa, sai ya ce to Allah, akwai inda na yi kuskure a rayuwata, shi yasa Allah ya azabtar da ni da haka. Shi yasa duk abin da yake na barna da ya same ka, ka ɗaura kanka. Duk kuma abin alheri, ka yadda daga wajen Allah yake. Amma kullum min indillahi, duk da haka ka yadda cewa da kyakkyawan da mummunan duk daga wurin Allah kuma suke. Wannan shi da al'amarin Ubangiji. Amma a babin tarbiyya, kada ka ɗaura wa Allah abin da ya afku a kanka. Da yawa daga cikin jama'an mutum lokacin da yake samun matsaloli sai ya ci a daga Allah. A ka duba ka ce kai ne, famin nafsika kenan, daga kanka ne. Idan kuma alheri ne, sai ka ce daga Allah ne. Amma da alherin da sharri kuma daga wajen wa suke? Daga Allah. Amma a tarbiyya, kullum ka zan mai zargin kanka akan kurakurai ko barna da ta faru a rayuwarka. Ka zama nafsun lawama, zuciya mai yawan zargi, tana zargin kanta kullum, kana kallon kai ban yi daidai ba. Idan kuma an yi nasara, Allah ne. Fahazamuhum bi idnillahi, sai mutanen Ɗaluta suka yi nasara akan mutanen Jaluta bi idnillahi, da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sun yi nasara a kansu, amma da izinin Allah. Ba magana yawa ake magana ba, ba magana ƙarfi ake magana ba, ba magana komai ba, a'a, Allah ne ke ba da nasararsa. Ke ma ki sa wannan abun a zuciyarki, Allah ne ke ba da nasara a rayuwa. Malama, ka ki damu. Duk Wani abu a duniya Allah ne ke bada nasararsa. Ki yarda da Allah ki tsira. Wa qatala Dawudu Jaluta, Annabi Dawudu alaihi salatu wasalam sai ya kashe Jaluta a filin yaƙin. A lokacin Dawudu yana ɗan ƙarami, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba shi sa'a a yaƙin, sai ya kashe Jaluta. Jaluta kuma shine kwamanda na wa'ancan rundunar ta kafarai, kuma mutum ne wanda yake ana ganin ya isa. Sai kuma Dawudu alaihi salatu wasalam sai kashe shi. Wa atahu Allahul mulka, sai Allah ya ba Dawuda mulki. Kun ga asalin mulkin annabuwa Dawuda kenan. Yaƙi aka tafi, kaga yanzu ba sai an faɗa maka ba, Annabi Dawuda alaihi salatu wasalam yana daga cikin wanda ya tsauna ya jure duk waɗannan jarabawa da suka samu. Ina fata an fahimta, bai faɗi wannan jarabawar ba. Da aka ce an wajabta musu, an yanzu an musu izina su yaƙi, ya sallama. Da aka ce Ɗaluta shi zai zama shugaba, ya sallama. Da aka zo kan ruwa aka ce kada su sha, bai sha ba. Da aka zo aka kalli Ɗaluta, Jaluta kai, aka ga rundunarsa ta yawa, wasu suka ce ba za su iya ba, ya tsaya kyau. Yana kuma daga cikin wanda suka ce rabbana afrik alaina mai sabaran wa sabbit aqdamana wa sunna al qawmil kafirina. Yayi addu'ar kuma tsakani da Allah, tunda annabin Allah ne. To a filin yaƙin sai Allah ya ba su nasara. Annabi Dawud alaihi salatu wasalam sai ya kashe Jaluta. Wa atahu Allahul mulka, Allah ya ɗauki mulki ya bashi. Yanzu kun ga ba faɗa Luta ba ne ya samu mulkin. Ɗaluta an turo shi ne a matsayin mai wanda zai yi jagorancin yaƙin, amma a filin yaƙin sai ya kasance wanda ya kashe Jaluta kuma sai ya zama shi ya mulki Banu Isra'ila. Shi da Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. To wanda shi Annabi Dawud shi ya haifa Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam. To Annabi Dawud ya yi mulki, mulki mai ma'ana, kuma duk da yana mulkin, Allah ya faɗa mana wasu labari a kansa, yake cewa wa'alanna lahul hadida, mun lankwasa masa, mun lausasa masa ƙarfi. Mutum ne mu ce da kai haddadin, irin kamar blacksmith, wanda yake, me muke kiran blacksmith a Hausa? Makeri ko? Sai a ce da kai shi misali makeri ne wanda aikinsa a juya ƙarfi, a mai da shi kaza, a yi kaza, a yi kaza. To haka Annabi Dawud alaihi salatu wasalam ya ci gaba da sarrafa ƙarfi, yana kuma yin, ya kuma yi mulki, mulki mai ma'ana. Haka ya zo ya haifa Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam, shi kuma warisa Suleimanu mai Dawuda. Ƙarshe dai Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam shi ma ya gaji Annabi Dawuda akan wannan mulkin, ya ci gaba da yin mulki. Amma kun ga asali da suka samu mulkin sa kenan. Annabi Dawud ya kashe Jaluta, sai aka bashi mulkin Banu Isra'ila. Ya ci gaba da yin mulki, ya ci gaba da yin mulki. Lokacin da Allah ya ɗauki ransa, sai Annabi Suleiman ɗansa sai ya gaje shi. Shi kuma da Allah ya tashi bashi mulki, sai ya faɗaɗa mulkinsa, ya faɗaɗa mulkinsa, ya ringa zama babu irin abebaɗe a rayuwa ɗaiɗai ku ne wanda Annabi Suleiman bai mulke su ba. Yana jin maganar tsuntsu, yana jin maganar tururuwa, ya mulki aljanu, ya mulki mutane shi kaɗai. Shi yasa Allah yake cewa ya bashi komai na mulki. Tururuwa wannan, ku duba dai kankantar tururuwa, in ta yi magana Annabi Suleiman na ji. Tsuntsu a cikin rundunar Suleiman akwai tsuntsaye, tsuntsaye da kuma aljanu da mutane. Shi yasa shi ya roƙi Allah ba shi mulkin da yake la yanbaghi li ahadin min ba'di. Ya ce wannan mulkin baya dacewa ga wani ɗan adam bayan ni. Shi yasa bayan shi ba wanda kuma ya samu wannan mulkin sai Suleiman. Amma fa Suleiman gadan Annabi Dawud yi a mulkin. Shi zake cewa ullimna mantiqa ɗairi, an koya mana furucin tsuntsu. In tsuntsu na magana muna jin sa.
Wa utina min kulli shay'in, kuma an ba mu komai. Yana da kuɗi, suna da mulki, kuma ga abubuwa da dama. Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam, me ba a ba su ba? Za mu je muna karanta suratul Namli: wa ushira li Sulaiman junuduhu min al-jinni wal insi wal tayri fa hum yuza'un hatta idza ataw ala wadin namli qalat namlatun ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum la yahdimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'uruna. Fatabassama min dahikan min qawliha. An tara runduna ne za a tafi filin yaƙi. Rundunar Annabi Suleiman din akwai aljanu a rundunarsa, akwai mutane, akwai tsuntsaye. Ana cincirundo, an tara za a tafi yaƙi. Ana cikin tafiya kawai sai ga tururuwa ta rinka magana, ta ce: "Ya ku taron tururuwa, udkhulu masakin kun, ku shiga gida, la ya haɗu man da kun Suleimanu wa junudu, kada Suleimanu da shi da rundunarsa su zo su rugurguza ku, su take ku, kowace ta shiga gida ta boya." Annabi Suleimanu kuma ya ji fata basama zahikan min qawliha. Wallahi wannan magana tashi sai ya murmushi saboda magana tururuwan yana ji. Wata faqada tsaira faqala maliya la ara lahu da huda am kana min al-ga'ibina. Ya binciki ina tsuntsaye suke, aka je rundunar, wato mu ce da ku kamfani kamfani da bataliya bataliya na tsuntsaye, a duba wani tsuntsu ne bai zo ba, wani bugira. Wata farkara ɗaya faƙa maliya man la ara lahu da huda am kana min al-ga'ibina, ko law azibannahu azaban shadida aw la azbahannahu aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin. Fa makatha ghayra ba'idin fa qala ahaqu bima lam tuhit bihi wa ji'tuka min saba'in bi naba'i yaqin inni wajadtu mura'atan tamlikuhum, ita ma dai wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim. Aka ce bari a bincike tsuntsaye, ana binciken tsuntsaye ba a ga huda huda ba. Ƙahuhu kuke kiransa ko a Hausa, babu shi. Ya ce maliya la'arar huda, me yasa ba ga huda ba? Am kana min ga'ibina, ko kuma shi ya ƙi yadda ya fito filin yaƙin ne, ba zai zo yaƙi ba kenan. Ya ce wallahi sai na yi mara azaba mai tsanani, aula azba hannu, ko a yanka shi ma a cinye, ko ba shi kenan ba?
أو لا يأتيني بسلطان.
Eh, ko kuma wallahi ya zo min da hujja. Ba a jima ba sai ga tsuntsu ya zo. Wa'annan ba kirkirar labari ba ne, abubuwa ɗaya da suka faru. Shi yasa haka tsuntsun ya zo ya ce da shi a ga labarin da yake da shi, ya ce daga garin Saba'i yake, har ya je ya dawo, ya samu wata mata da take mulkarsu, tana da gado, ita kuma matar ma an bata komai, ita ma tana kuma da wani gado babba. Ya ce amma wajattu hawa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillahi. Ya ce rana suke bautawa, suna bautar Allah kuma bayan Allah. Har ma kahuhun ya ci gaba da yin addu'a, wa'azi, Allah ya zuru lillahi, yana ta wa'azi, ya ga ba su zo da su bauta Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Haka wa'annan abai ɗin ya faru kaf. Annabi Suleiman yana da aljanu ya amaluna lahu min mahariba wa tamafila wa jifanin kal jawabi wa qudurin rasiyati. Aka ce i'malu me ala Dawud da shukura wa qalilun min ibadiya shakur. Ci gashi nan aljanu fa ana yi masa mahariba, ana yin jifanin kal jawabi. Su ma a cikin aljanun akwai algawasu waɗanda za su shiga cikin mai ruwa a ɗebo albarkacin da ke cikin teku, a fito da su na lu'u-lu'u da marjani, a yi abebaɗe, a yi manya-manyan tukwane, a yi mihrabi, a yi attamasil kamar irin manyan gumaka a wancan lokacin, a yi abebaɗe iri-iri. Annabi Suleiman, Allah ke cewa mun hore masa kuma iska ruha'an haisu mai asab, hatta iska Allah ya hore masa ita. Mulki dai Allah ya bashi mulki. Amma duk waɗannan abubuwan da muke ambata na Annabi Suleimanu yana da asali. Asalin daga wajen waye? Mahaifinsa. Mahaifinsa kuma juriya yayi.
Ya yi kuma biyayya ga wani wanda aka ɗora musu aka ce shi ne shugaba. Wancan mutumin da aka ɗora masa shi Ɗaluta matsayin shugaba, shi ba annabin Allah ba ne, amma shi ya zama shugaba kuma ya masa biyayya 100%, ya je filin yaƙin ya kashe Jaluta. Da haka mafiya akasari abubuwan da muke a yanzu zai iya taimakawa 'ya'yanmu nan gaba. Abubuwan da kike a yanzu zai iya taimaka 'ya'yanmu nan gaba, kuma zai iya rusa 'ya'yanmu nan gaba. Kin haifi yaro ɗan jariri, kina riƙe da shi, kina jin tausayinsa, kina nuna ƙauna gare shi. In zai faɗi ki tallafo shi, in yana kuka ki ba shi nono, idan yana cikin tashi hankali kina ciki, in ana masa allura ma kamar ke ake wa. Amma kuma ayyukanki zai iya sawa ya zama yaron nan kina masa katanga ne ko na wutar jahannama, ko kuma kina masa gadon kaya ne don ya zo ya hauta saboda ayyukanki. Shi sa duk abin da kika aikata yau a duniyan nan, wallahi sai ya shafi 'ya'yanki nan gaba. Mafiya akasari ko kina da kishiya, ki sa kishiyarki a gaba da bala'i, a je gurin boka, a je a yi tsafi, a je a yi kaza, a je a yi bala'i, sai dai kin rusa komai. Babu daɗi. Duk waɗannan abubuwan da suke, wallahi sai ya shafe ki, ya shafi 'ya'yanki, ya shafi jikokinki nan gaba, baki sani ba. Annabi Dawud alaihi salatu wasalam, wannan abin da ya yi ya zan alheri gare shi. Yau ga ɗansa ya yi mulkin da ba irin ma nashi ba. Kai, a lokacin da Annabi Suleimani, Annabi Dawud alaihi salatu wasalam yake mulki, an zo da wata matsala, shi Annabi Dawud ma bai fahimce ta ba. Allah ya ce wafa Hamna hawa Sulaimana, sai wanda ya fahimce ta waye? Annabi Suleiman. Sai ya fahimce ta, yana tare, shi annabin Allah ne, ɗansa annabin Allah ne. An zo matsalar da shi Annabi Dawud bai fahimta ba, ma ɗansa ya fahimta saboda ya samu tarbiyya. Kuma sai Allah Ubangiji ya ƙara musu, ya ƙara masa ƙarfi. Wallahi hatta mutuwar Annabi Suleiman da ƙyar suka gane ya mutu. Allah ce ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'ata falamma kharra tabayyanatil jinn allau kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labithu fil azabil muhin. Mutuwarsa ba a sani ba. Wasu suka ce a tsaye ma ya mutu, yana riƙe da sandarsa, kuma aljanu suka yi shekara da shekaru suna aiki. Ma dallahum ala mautihi, abin da ya nuna musu cewa Annabi Suleiman ya mutu ba komai ba ne illa dabatul ardi, dabbar ƙasa ce. Wasu suka ce wannan gara ce ta akulu min sa'ata, an gane, wanda take cin sandar da yake riƙe da ta, ita ce take ci, take ci, take ci har sandar ta yi ƙasa, Annabi Suleiman ya faɗi. Amma sun yi shekara da shekaru suna aiki. To daga nan ne aljani ya fahimci ashe shi ma bai san gaiba ba, ba abin da ya sani, bai san gaiba. Kuma ilimin da kuke kallo, shi yasa lokacin da aka lokaci a wani boka mai aljani, ke kin ta kin tafi gurin, ba abin da suka sani. Aljani bai san gaiba ba, shi ma bai san yadda Allah zai da shi ba. Boka bai san gaiba ba, bai zai iya warware miki matsalar ki ba, ba abin da ya sani. In kika zo, Allah ne ya ansa addu'a sa, dan yana ta roƙo Allah ya kawo masa abinci, sai ga ki. Ke kuma a wautarki ya ki ɗauka cewa yanzu wai alhamdulillah ke ma buƙatar ki za ta biya, buƙatar ki za ta biya. Duk abin da kika ga ya miki samu, dama abin da Allah ya kaddara miki ne, ba abin da zai iya miki, ko baki je ba sai kin samu wannan abu. Aboka mai aljanu shine zai kaza kaza, ga aljanun su kansu mutum ya mutu ban san ya mutu ba. Shi yasa lokacin da Annabi Suleiman ya faɗi suka fahimci ashe da gaske ban san me komai ba, ban san gaibi ta sun san gaibi ba su riƙa ci gaba da wahala, suna ta aiki, sun ɗauka wanda yake gaban su ya tsaya ma yana rayu, ba san komai ba. Wa atahul mulku lahul mulka, Allah Ubangiji ya ba Annabi Dawud da mulki, wal hikmata, ya kuma ba shi hikima, wayo, wisdom, Hanyoyi da ake tafiyar da mulki na hankali da tunani. Wa allamahu mimma yasha, ya kuma karantar da shi daga abin da yake so. Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna wa Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam abin da yake so, ya karantar da shi. Annabi Dawud kai, Annabi Dawud alaihi salatu wasalam ya nuna masa abin da yake so, ya karantar da shi, ya ɗora shi akan daidai, kuma yake samun wahayi daga wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi ma duk da haka Allah na jarraba shi ba. Annabi Dawud a haka ba a jera masa mai jarrabawa ba. Da kar ka ɗauka idan ka samu nasara shi kenan Allah zai ƙyale ka, akwai jarrabawa. Allah ce wa hal ataka naba'ul khasmi izmi tasawwar al mihrab. Gashi da wasu mutane suna musu, suka tsallako ta katanga, kawai sai ga kirif kirif kirif, wallahi akwai matsala. Da ya ce inna hadha akhi lahu tis'un min wa tis'una na'aja wa liya na'ajatun wahida fa qala akfilniha wa azzani fil khitabi qala laqad zalamaka bi su'ali na'ajatika ila ni'ajihi wa inna kathira min al-khulata, har zuwa can ƙarshe dai. Can aka ci wa zanna Dawudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa khara raki'an wa anab. Kwarin da yana zaune kawai sai ga wasu mutane sun faɗo, aka fara musu. Da ya ce wallahi wannan dan uwana ne, lahu tis'un wa tis'una na'aja, awakinsa 99, waliya na'ajatun wahida, ni kuma na ku haɗe nake da ita. Fa qala akfinniha, ya ce ɗauki nawa in bashi ya cika ya zama 100. Kuma wa azzani fil khitabi, ya fi ni iya maganganu, ya fi ni ƙarfi, ya fi ni arziki, ya zo ya mai rasara a kaina, na ce bari dai kawo ƙara gurin sarki. Annabi Dawud alaihi salatu wasalam nan take wuf sai ya ce ka amma fa ya zalunce ka, laqad zalamaka bi su'ali na ajatika ila mi ni ajihi, gaskiya zalunce ka. A ka san mafiya akasari babba in an kawo ƙararsa ɗabi'atan sai ka ɗauka ƙarami ne yake da gaskiya. Haka ne? Eh, bari fito da abin a fili, na ganin ba ku fahimta ba. Wato shi babban mutum, idan yanzu mutum ya zo ya ce da ku wane babban mutum ya zalunce ni, ɗabi'atan gaskata shi ake yi. Haka ne, ana gaskata babba. Bari ba ku misali, ana gaskata ƙarami kai. Bari ba ku misali, akwai lokacin na ganin Abu Ja'far al-Mansur ne, akwai wani mutum da ya zo da takalma cikin fada, yana rungume da takalma. Ya ce wannan takalma, ce takalmin manzan Allah ne. Takalmin manzan Allah ya ce. Da haka Abu Ja'far al-Mansur ya tashi ya runguma takalmin, ya sumbace su, ya ba shi dinari 100,000. Mutumin ya tafi yana ta kallon mutum, mutumin na tafiya sai ya ɗauki takalman sai ya jifa da su. Sai aka ce takalman manzan Allah kake jifa da su? Sai ce wallahi ba takalman manzan Allah ba ne. Ya ce manzan Allah bai taɓa ganin takalman nan ba a rayuwarsa, tun da yake bai taɓa ganin wannan kafin balle ma ya san. Ya dai je ya nemo abubuwan da ya nemo. Ya ce to kuma me yasa ka zo ka bashi naira wannan dinari dubu nawa ɗari akan takalmin da ka san ba na manzan Allah? Ya ce wallahi ba takalman ya saya ba, harshen sa ya saya. Shi na sai harshen sa. Ya ce da takalmin nan da ya kawo ban saya ba, mutumin nan zai fito yana magana ya ce ya kawo min takalmin manzo Allah, ni kuma na yi me? Na yi watsi da su. Ya ce ku kuma da kuke gurin nan ku za ku gaskata shi, domin ɗabi'a ce ta mutane sukan gaskata maganar ƙaramin mutum akan babba. Daga lokacin da babba ya zo ya ce, ƙarami zo ya ce shi babba ya masa zalunci, ta ce ai dama haka ciki. Ya ce za ku gaskata shi. Ya ce da haka shi yasa na saya. Ya ce ba takalmin na saya ba, harshensa na saya. An kuma huta. To shine abin da ya faru ga Annabi Dawud alaihi salatu wasalam. Yanzu ƙarami ne ya kawo ƙaran mai babba, kamata ya sai a zauna, ina fata an fahimta, a tattauna, a ji bakin kowa. Ya ce laƙar zalamaka bi su'alimi na ajatika ila na ajihi. Yana gama faɗa sai fahimci a jarraba Allah masa.
Fakara raki'an wa anab, nan take sai ya faɗi yana mai sujjada, shine ma'anar raki'an a nan gurin. Wa anab, ya mai da al'amarin sa zuwa ga Allah, yana mulkin ma Allah na jarraba shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yaba Annabi Dawuda, yana da wasu abubuwa guda biyu waɗanda har yau su ne ba ta canza. Kun san shari'ar annaba da suka shuɗe a baya tana tsayawa a kansu ne. An ce wa min kullin ja'alna lahu shir'atan wa minhaja. Eh?
ومنهاجا.
Wa minhaja. Kowane al'umma da kake ta kallo mun sanya mata shari'a su daban da kuma tsarin da suke bi, kowace al'umma. To amma Annabi Dawud alaihi salatu wasalam yana yin azumi. Manzala ke cewa mafi alherin azumi a duniya shine azumin Annabi Dawuda. Ya sumu yawman wa yufṭir yawman. Shi azumin sa ya yau, gobe ya aje, jibi ya gata ya aje. An gane? Haka yake azumin sa kullum. Yana fashin kwana guda guda, yana azumin kwana guda guda har ƙarshen rayuwa, haka azumin sa yake. Yace to babu azumin da ya kai wannan. To kaga wani abu ne na Annabi Dawud alaihi salatu wasalam wanda har a shari'a ma an tabbatar da ita, kuma har gobe babu azumin da ya kai azumin Annabi Dawud da daraja. Na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna adyabal kasbi, a gane me yake nufi, mafi tsarki, mafi tsarkin abin da ɗan adam ya nema ya samu, ya ce shine abin da ɗan adam ya samu min amali yadihi, daga aikin hannunsa. A ce kai kai abu da kanka, ka kai kasuwa ka sayar, ba wanda ya kai wannan zama adyabal kasbi. Ya ce wa kana Dawud alaihi salatu wasalam ya akulu min amali yadihi. Shi kuma Annabi Dawuda yana ci ne daga aikin da hannunsa yi. Ka san mu yanzu matan na duniya ne sun canza, ba irin da ba. Yanzu ban san me yake faruwa ba, amma a da a tasowa mu zan ba ku labari irin muna yan samari kamar shekaru 40 40 da kai da suka wuce, duk mutumin da yake duniyan nan zai santa a lokacin. Duk gidan da ka shiga za ka tarar akwai wani aiki na hannu mafi akasari da mata, musamman mata suna yi. Za ka samu wasu suna yin, ya kuke kiran wannan abu, irin suna kaɗi, sai aka ana kaɗi auduga a mai da ita mai zare. Mata ne suke a gidaje. Sai ka ta zauna ana ta wannan aikin, ana ta wannan aikin. Wasu kuma ba a ma jima ba za ga suna amfani da ulu. A nan da ake zuwa sai a zo a ɗinka tufafi da ulun da kanta za ta zo ta gyara wannan abin, ta yi sauransu, ta yi komai. Gidaje dai ana wasu ayyuka, abubuwa da dama. Idan ka zo ka tara kuma da wannan ake rayuwa. Ina fata an fahimta. Wasu za ka zo ka tara wasu gidajen, kai zai yi wahala ka ga wani gida babu wata sana'ar da ba a san su da ita ba. Kowane gida a'a, ko wata sana'a da wannan gidan an san su da wannan sana'a suna yi. Kuma yawanci abin da ake yi da hannu ne sai a yi. Inda ake abinci, masu yan dubulan, masu sauransu suna yi. Inda kuma aikin su yin dan wake, an gane me nake nufi, za ga suna yi. Masu yin alkubu, za ga wannan gidan na alkubus ne, an riga an sani duk unguwar nan gidan kuma su ne suke kaza. Za ka zo ka tarar shi ake. Yaro ma in ya taso sai a ce dan mai dan wake haka ko abin da ya kama da haka. Ana masa wato lakabi da irin sana'ar da mahaifiyarsa take yi. Ina fata an fahimta. Za ka zo ka tarar gidaje ana sana'a. Saboda ni na taso muna yara sosai, zaka tarar ana ta kaɗin wannan auduga. Mata ba wai sai ba kamfani ake ba, a gidaje za a kaɗa auduga. Ina fata an fahimta. A kaɗa ta, a kaɗa ta, sai ta koma zare. A cikin gidaje ake wannan zaren da za a zo a yi su kan nan. Kuma akwai wanda za su zo su kuma sai su yi saƙanta. In suka yi saƙa da ba, in aka zo ɗinkin kuma a gidaje ake na mata. To kan nan kuma nan ba da jima ba za ka zo ka tarar hatta kun ga wannan hulunan da muke sawa, mafi akasari za ka tarar da mata ne suke yin sa. Mace ce za ta zo ta sa hula nan zan da bukar a yi shi mai kyau. Haka ne duk mutumin da ya sani yau har yanzu ba a gidaje na ga matan maimakon ta zauna ba ta mai komai, a'a, za a yi wani abu.
Idan kuma kaya aka kawo daga gona, aka kawo, wato waɗanda suke sarrafa kayan a mai da shi, a fitar da shi, zaka tara mata ne. Gidajenmu lokacin da aka zo ka tara gidajenmu ba, it's not irin ba irin ba, wato gidajenmu ba a zube yake ba a komai ba, ana wani abu a gidajen, duk gida ana wani abu. Amma yanzu ko me ya faru, ohoho, ba abin da ake yi sai kashe kuɗin. A gane? Eh, yanzu babu abin da ake yi. To shi ta kuke kalla akwai matsaloli gaskiya. An gane? To wannan abin da mace za ta yi kuma da yawanci ku je kasuwa mu ku gani, da duk mutumin da ya san kasuwanninmu, ai ita ce ainihin kasuwa. Da duk inda ka je kasuwa ta, to wanda ya saƙa kayansa shi zai kawo kasuwar. Directly daga producers ne ake kawo shi mai wannan kasuwar. Kuma mafiya akasari zai wahala ga mutum ya sai abu ya kawo kasuwa, sai dai ka tara ya kera abu sai ya kawo mai kasuwa. Waɗanda suke masu kera ne sai a zo a yi kera su, su yi sauransu, a zo a fitar da fatanya, a fitar da gatari, a fitar da sauransu, abinda suka kera sai a kawo shi kasuwar. Matattaki da suka yi saƙa, suka yi sauransu, su ma sai a kawo mai kasuwa. Za ka tara mafiya akasarin kasuwa so ɗaya take ci a mai a sati. To sai a zo da a nan ne za a zo a yi exchange a samu rayuwa. Da haka talauci na da ɗan bai da yawa sosai, saboda kowa yana da wani abu mai da yake yi don a samu rayuwa. Amma yanzu zamanin ya canza. Na kawo wannan ne saboda amal yadi ya zama akwai wani aiki ne da ake yi da hannu. An gane me nake nufi? Ko yanzu ai akwai abubuwa na zamani wanda ake za a iya ɗan sabulai, za a yi ɗan wasu abubuwa. An gane me nake nufi? Wannan abubuwan kada mu rena su. An gane? Kada mu rena su. Ya zama akwai wani abin da ake kerawa a gidanku, ya zama shi ake yi a gida, a kera shi, a haɗa shi, a gyara, a fito da shi waje, a kai a sayar, a samu wani abu a rayu. Wa allamahu mimma yasha, kuma Allah ya sanar da Annabi Dawud daga abin da ya so. Walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'd, wallahi da ba dan Allah na tunkuɗa mutane sashen su ga sashe ba, Allah na sa amfani da wasu jama'a ya sa su hana wasu jama'a wuce gona da me da iri. Wannan a yi amfani da shi a tunkuɗa wani, a hada shi yin barna. Wannan za ka zo ka tara tun daga gidaje, uba ya hana ɗansa yin abin da ya ga dama, miji ya hana matarsa yin abin da ta ga dama, mata ma ta hana mijinta yin abin da ya so, kowane abin da ya ga dama. Kan nan kuma ga hukuma, kan nan kuma ga wani ya girma wani, kan nan ga iyaye da 'ya'yansu. Wa'annan abubuwan yakan sawa ka samu cewar al'umma ta samu daidaito. Allah ce da ba don haka ba, la fasadatil ardu, wallahi da ƙasa ta rushe, da ta ɓaci, ta lalace. Amma walakin Allah zu fadlin, sai dai Allah Tabaraka wa ta'ala wato ma'abocin falala ne alal alamin, akan dukkanin halittu. Allah ke cewa tilka ayatul lahi.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين.
Allah ke cewa tilka ayatul lahi, wa'annan da kuke kallo ayoyi ne na Allah, abin da ake karanto muku, natluha alayka, da muke maka tilawatu, bil haqqi, da gaskiya, wa innaka, kuma lalle kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, laminal mursalin, kana daga cikin manzanni wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko. Idan ba kai manzo ba ne, wa zai san labarukan nan? Wa'annan zantuttuka ne masu tsada, amma Allah Ubangiji ya sanar da kai ta hanyar wahayi. Kuma waɗannan mutane da suke kallon kai ba annabin Allah ba ne, su bincika zancenka idan akwai ƙarya a ciki. Shi yasa manzon Allah sallallahu ya zauna a garin Makka, ya rayu a garin Makka, ya tashi kuma ya koma garin Madina, ya rayu a garin Madina. Bai yi wata alaƙa da wata al'umma masu rubutu da karatu ba. Ya zo da abubuwa na ilimi wadda a lokacin 'yan Banu Isra'ila ne ake kallon sun san su. Babu wani ɗan Banu Isra'ila da ya zo ya sanar da manzon Allah wannan abubuwa. Shi aka ce da shi wa in kunta fi shakkin Mimma min anzalna ilayka fas'al alladhina yaqra'una alkitaba min qablik. Idan ka za cikin shakkun abin da muka saukar maka, ka je ka tambayi wanda aka saukar wa littafi kafin ka, wa'annan zantuttukan naka haka ne ko ba haka ba ne? Kuma da suka je aka tambaye su din haka ne. Ba muna nufin su faɗa da bakin su ba, a'a, zancen da kake faɗa ba ya yi daidai da abin da yake na gaskiya a littafin su. Idan ka ga zancen ka ya saba da littafin su, su ma suna da saɓani a kansa. To sai a zo a saba musu, sai a kawo abin da yake shine gaskiya kuma shine abin da yake mafi daidai din. Ina fata an fahimta. To wa'annan ayoyi ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Abin da za mu koya a nan gurin kawai yana da yawa. Tsayawa akan al'amari na Ubangiji. Duk abin da aka ce Allah ne ya ce ayi, wallahi ki tsaya a kansa. Kuma kun ga duniyar nan, wasu abubuwan sai bayan ka tafi ma za a yi shi. Wallahi mafiya akasari kar ki damu da wai a'a ga matsayin da yake ciki yanzu, wallahi za ki ji ciwo. A'a, wannan duniya da yake kallo, wallahi wasu abubuwan sai kin bari za a yi. Annabi Dawud alaihi salatu wasalam ya yi annabtakansa, ya yi mulkinsa, ya tafi ya bar Annabi Suleiman. Annabi Suleiman sai gashi kuma mulkin ya yaɗu ba irin nashi ba, ya zama ya yaɗu. Ke ma baki san me zai faru bayan ki ba. Ina fata an fahimta. Wani lokacin ki zo ki rinka nuna damuwa akan dan abu,
Damuwa akan dan abin da bai taka kara ya karya. Wala Allah ko an maki kishiya kin zama kina ta bala'i, ke baki ma san wannan bala'in ma yaushe mijinki ma zai rayu a duniya baki sani ba, kwana nawa ma ya rage masa a duniya baki sani. Kan wani irin daraja Allah zai wa ƴaƴanki baki sani. Wannan kishiyar da kike kallo sai a waye gari ke za ki zo kina ci da ita da ita da ƴaƴanta, kuma ki ci gaba da zama sarki a gida. Duk wannan abubuwa ne da ya kamata su mace ta zo da su. Allah shi yake al'amarin sa kawai, kuma ba za ki iya canza abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara ba. Duk abin da Allah ya kaddara, wannan abin kaddararren al'amari, kuma wannan abin baya canza, yana nan a yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara shi. Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam ai yayi ƙarfi, amma shi ma ƙarshe mun faɗa muku gashi ya rasu. Annabi Dawud baya duniya, Annabi Suleiman shi ma baya duniya, Jaluta da aka kashe baya duniya, Laluta da ya zama shine shugaban baya duniya. Allah ya ce wa katala Dawud Jaluta, Dawud ya kashe Jaluta, babu Dawuda babu Jaluta, kowa ya bar duniya yanzu. Wanda aka kashe ya mutu, wanda ya kisan, wanda ya kashe wancan shi ma Allah ya ɗauki ransa. Babu wanda ya rage a duniya face Allah Tabaraka wa ta'ala zai ɗauke shi wata rana. Haka rayuwar take gaba ki da haka ku dinga ɗaukar abu irin da zafi din, wallahi wasu abubuwan sai kun bar duniya za ku ga wata darajar taki ba sai kin bar duniya zai bayyana. Kawai ɗan adam ya mori abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi. Nabi Suleiman alaihi salatu wasallam ai yayi arziki, an nuna arziki da sauransu, annabi ne kuma sarki ne. Amma yanzu da kuke kallo ba a zamanin ya cancanza. Bilkisa da ta zo gurin ba cewa aka yi ta shiga cikin gida ba, kila laha udkhulus sar. An gani lokacin da ta gashi hasibatu lujatan wa kashafat min an saƙaiha qala innahu sarhu mumaradun min qawarir. Za ta shiga mashin, za ta shiga ta yaye kafa abin da zanin da aka ce ke mayar da Allah. Marbles ne da aka sa glass aka kwaba, shi ne tiles ɗin da aka ko wance da ku 3D tiles ne da aka yi a gurin. An gani, ina ganin zai fi fito mana a fili ko ce 3D tiles ne, ba ruwa ba ne, ki shiga ba za ki nutse ba. Duk waɗannan abubuwan da aka yi na arziki ne yanzu ina suke? Ta yi gadon da ba a taɓa yin wannan gadon a duniya ba. Annabi Suleiman ya ce a zo masa da gadon. Yau ina gadon yake? Ba taɓa ganin shi. A labari ne yanzu ya rage kawai. Kuma wannan gadon da ana ci da shi, yanzu ina gadon? Ina gidan da Annabi Suleiman ya gina? Ina abubuwan da arzikin da suka gina? Ita duniyar kuma da kake kallo zai zo kuma zai tafi. Haka rayuwar take. A nan za mu dakata shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan Allah ya kai mu sati gobe kenan za mu tashi akan tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd.